To, assalamu alaikum Alhaji. Ita sarauta ta Agadez ita ko ƙaƙana ta kahu? Don na ji an ce har Shehu Usmanu ɗan Fodiyo wanda aka yi ta dibin kamar ya zo da addini, alhali shi ma haka ya iske addini, har ana ta kirda don cewa dai akwai inda da kanshi ya wace abin da ya iske. Dalilin haka nake son in jiya an ce ya yi karatu har can ƙasar Agadas.
Shehu Usmanu Mujaddadi ba?
Awo.
To Agadas.
Haka.
Sarauta ce wadda take ita ba yanzu ba, tun ma cikin ba ga sahabba annabi ba, tun lokacin annabawan take. Dan tun kama sarautar Suleiman ɗan Dawuda.
Haka, Suleiman ɗan Dawuda.
To masallaci Agadas shi na nan tun wannan zamani.
Allahu akbar.
Saboda shi Agadas ba wargi ba ce, ta daɗe da mulkin, kuma ta daɗe da biyayya ta addini tun ga wannan zamanin. Sarkin Agadas ga wannan lokaci ƙasa ce ta Azbin.
Haka.
Azbinawa ke mallakarta.
Haka.
Suna yi a kai a koma, duk wanda a yayi sarki in ya kwana yau gobe bai tashi.
Allahu akbar.
A shina koma ga Allah.
In ya kwana yau.
Yau gobe bai ba a tashi da shi.
Innahu min
Abzuna kowa ba shi bin bayan wani. Duk wanda ya hau gadon sarautar nan bai kwana. An kai abun da aka yi sai lokacin wani ni Allah ya sa yanzu haka ban zo Algeria ba. To kakanninmu sun ka ce mana wanda lokacin nan yake fafataka a cikin Algeria Al-Mukutar.
Al-Mukutar.
Mukutar ba.
Haka.
Laraba na suna fama ana kan kashe mutane, sai an ka ɗora wani sarki Agadas na Tagama. An ga sarki dai na shashaye bai. Kowa an ka sa bai kwana, kashe aka.
Na jajaye.
Eh, sai sarkin Tagama ya kama Agadas shina mallakarta.
Haka.
Shina mallakarta da yana tsakan mallakarta sai Allah ya kawo wani zarumi kawo san duk sai ya wace mutane. Da ya wace mutane an ka rasa da ya gabascin abun, aka rasa yammaci ne. Sai aka yi shawara duka kasan musulmai masu hankali na.
Gaskiya na.
Sun ka ce to kuɗi ba. Mulkin ga tunda ba mu mun ka baka dai ba, Allah ya baka, sai mu koma da ce inda muka hito.
Haka.
A ɗauko mana sarki wanda za shi mallaka ƙasa Agadas.
Haka.
Shi shiga bace mu. Sai aka koma can Baitul Maqdis a Istanbul.
Haka.
An ka ɗauko sarkin Agadas an ka zaka an ka ɗora bisa gado. Yanzu in ka diba ka gani ai ba jajaye na ba su sarakuna Agadas.
Gaskiya na.
Ka dibe su, ka dibi kamar su.
Haka.
Amma duk wani wanda a abuzin shi na tsoron su. Saboda sarakuna ne waɗanda suka hito da cikin jinsin annaba.
Gaskiya na.
To wanda ya fara ciki sai ana ce mai Muhammad Guma.
Haka.
Ya yi sarki Agadas. Sai da ya tsawon zamani shi na sarki.
Haka.
Da ya ƙare an ka ba Sultan Ahmadu Rufa'i.
Haka.
Ya zan sultancin ƙasar Agadas. Ahmadu Rufa'i da ya ƙare sai an ka ba Ibrahim da Suƙi.
Haka.
Ibrahim da Suƙi sai da ya tsawon zamani shi na sarki. Bayan babu Ibrahim da Suƙi sai an ka ba Sultan Umaru.
Allahu akbar.
Sultan Umaru ya yi tsawon zamani shi sai da tsufa. Shina sarki.
Haka.
Sai an ka ce to ƙaƙa za a yi mai. Tura suka ce shi shiga no ƙasa tai.
Haka.
Ya shiga ya zo Cintabaradan ya shi ya zagaya ƙasar Tawayi ta masu bi busa. Ya bi nan sai an ka ɗauko Ibrahim ɗanai.
Haka.
Sultan Ibrahim da Dogarawa sai an ka kai shi Agadas.
Da Dogara.
Da Dogara ba ya zan sultan sarkin Agadas.
Allahu akbar.
Ibrahim ya ci gaba da jan ragama ƙasa Agadas shina sultan. Sai da wa'adi ya zaka. Yanzu sai an ka ba Sultan Umaru ɗanai ya gadi Ibrahim ubanai.
Haka.
To amma ita wannan sarautar can ƙarƙashin darbuka Islama take. Huɗuba ta Juma'a da wadda za a kira wadda za a yi ma mutane gargaɗi. Duk akwai sunan su waɗanga ne faɗa ma cikinta.
Cikin huɗuba.
Cikin huɗuba ba. Sai an ce Allahumma barakana bin Sultan Ibrahim da Suki.
Haka.
Allahumma barakana. Allah ka ba mu albarkar wannan shugaba namu Sultan Muhammad Luguma. Allah ka ba mu albarkar Sultan Ahmad Rufa'i. Allah ka ba mu albarkar Sultan Umaru.
Duk akwai tarbuce ciki.
Gaskiya na.
Kaji ko?
Eh.
To, babban malamin da ake tambaya duk ƙasa.
Haka.
Gaba ɗaya sai an zo Agadas.
Duk ƙasa.
Duk ƙasa. To shi ne Shehu Usman bin Fodiyo.
Haka.
An haye shi cikin ƙasan Madawa nan cikin gabas ga Galma.
Haka. Ƙasan Madawa.
Ƙasan Madawa. Suna Shehu Usmanu ɗan Fodiyo na Sokoto.
Shehu Usmanu. Allahu akbar.
Nan wuri shina nan yanzu haka dutsen nan suna ne Fodiyo.
Innahu min Suleiman.
Dutsen in ka je yanzu ka tambayi Tambarin Galma.
Haka.
Cikin hurumin ƙasar shi ne.
To.
Shi dutsen nan suna ne Fodiyo, kuma sunan wurin Marattan.
Marattan.
Marattan ba na an kai Shehu Ismanu.
Na zo wurin na har na zo sai da aka gwada min inda an kai gwagwarmayar yaƙi ko haki bai hito nan.
Wannan wuri inda aka yi wannan yaƙi na Galma, shi kau Nasarawa aka ce mai. Abinda aka sa aka ce mai Nasarawa, nan na an kai yaƙi da Nasaru da Abuzunawa.
Inna lillahi.
Yanzu haka bai haki.
A bai haki, na gano shi.
Nan wurin.
Da ido na ni gane.
To Tambarin Galma shi tun da Agadez aka ɗauko ta, ita ce in ka ji da harshen suna azubanci suna timakarak. Abu suna an gaba.
Gaskiya ne.
Suna na gaba. To na an kai Shehu Ismanu. Sai ubana ya ce to yanzu canza shi mai sai Agadas.
To.
Ya yi karatun allo, ya sabkar da Alƙur'ani, ya yi ilimi har ya ƙare.
Ta Agadas.
Da Agadas ba ya taho za shi komo wa ƙasar Sokoto.
Haka.
Ya biyo inda ya biyo hanyar shi tun daga bisa Marandam da ya taho ya biyo ƙasar Gadabeji ya wuce ce ka gane ka gane bai tsaya ko ina ba sai Jibale.
Jibale wa
Jibale wa gaba da Jibale ya gangare Dogon Gona ya wuce sai nan Tama akwai wasu duwatsu suna nan, nan ya kewaye nan ya sunka kwan.
Haka.
Da malami ne ya wuce wanda ke yi mace mahoti mai buɗi garai.
Awo.
Shi an ka gamo shi tare da shi sai da ya zaka sutura.
Haka.
Sun zaka ga wannan hili sai Allah Ubangiji ya yi mahotin Shehu Ismanu cikawa.
Allahu akbar.
Ka ji muhalin sutura, wani gari na sutura.
Eh, na ji sutura.
To saboda turbuɗewan malami ne nan sai an ka ce na an ka mai sutura, ka ji muhalin sutura.
Gaskiya na.
Ka ji ko?
Ƙwarai kam.
Shehu Ismanu ya tafi sai da ya koma gida.
Oh.
Sokoto. Can ya yiwo karatu kuma malamai shimfiɗa ta musulunci da Islama. To sa'an nan Agadas na take.
Allahu akbar.
To sarakuna ne waɗanda suke suka ikon ƙasarsu tun daga baki inda take, in ba ma sama sama gaba, ai ba wani sarki mai mallaka cikin ƙasa Agadas gaban sultan. Babu, babu.
Babu, gaskiya ne.
Kuma tun da can abin da kayan ma babu inda wani mutum ka aka shimfiɗa suna Abzunawa na Abzunawa na baki inda suke a kabar ganin inda zango yake na Abzunawa bakin Bankuku.
Bankuku.
Da Bankuku sai ta Gazar nan balle yara.
Haka fa.
Bakin na Abzunawa inda suke dai tsagwaran suna. To daga nan abba ka samun wasu Abzunawa inda suke duk duniya sai Mali.
Gaskiya na.
Ka ji waɗanga tarihin Agadas ya yi nisa ga kowa.
Gaskiya na. Gaskiya na. Allahu akbar, duniya haka ne, lamari duka na duniya shana da tarihi ne. Babu shakka jama'a masu sauraron mu, to kun ji tarihin Agadas. Kenan akwai wani malami kwanaki da na ji ya ce ba Agadas take ba, Maƙadas, saboda tsarkin da gare ta. Yanzu gashi kuma Allah da iko ne na zaka Alhaji Sidi ya tabbatar da cewa haka Agadas ta taso da nata tun daga can Baitul Maqdis. Kenan a tabbatar da cewa Agadas babban jiha ce wadda take a cikin Nijar, ya an ka koma babban tarihin ta sai a ce ma ita ce akan gaba. Dalilin haka yanzu za mu yi taka tsintsa mu zabura mu koma can sarauta ta ƙasa Difa, ita ko ƙaƙana ta kahu Alhaji Sidi, ran kashe daɗi.
Eh, mu daɗe da imani. Ita Difa sarautar ta duka abun da ya yi Maiduguri, Borno ya yi da Magaram. To bare bare dukkan ubansu guda ne.
Ƙasa guda suka hito, amma suna da sunaye da jinsi jinsi, a ce wannan Kyarawa ne, waɗannan Shatima ne, su waɗannan koko Kalumbu ne, koko wanda duka duk dai ga sunan kala kala. Kamar ka ce wancan Bahaushe na amma ba Gobiri ne. Wancan Bahaushe ne amma ba Zamfare ne, wancan Bahaushe ne amma ba Katsine ne.
Haka shi.
Haka zo Hausa guda ko? Koko ba Daurayi ne ko?
Tabbas.
To haka su ma Bare Bari. Ita dai ƙasar Difa, lokacin da Turawa sun ka hidda ta, akwai sarakai cikinta na Bare Bari.
Haka.
Kamar in ka ɗauki kamar Gudumariya, kamar ka ɗauki Mai Ruwa.
Haka.
To daga an ka ga jayayya Bare Bari da ƙasar tana da matsala, sai aka ce to sai a fita daga Gudumariyar, a fita daga Mai Ruwa, a hita daga kaman Tumur, a hita daga Jingime, a kafa dai departmentin nan Difa.
Haka. Haka. Haka.
An ka maido shi Difa. To Difa ita kanta yanzu haka ba sarkin da ke mulkinta. To cikin kamawa wannan mulkin ne na sojawa gaba kaɗan an ka ɗauko shi sarkin Jargeru ake ce masa.
To.
Shi ke mulkinta tun daga bisa ga farko.
Haka.
To shi sarkin nan na Jargeru, shi adda mallaka ƙasar Difa, shi ke naɗawa, shi ke walwalewa.
Haka.
To ya yi zamani tsawo, ni dai na iske shi da rai ne, ana ce mai Kajalma.
To.
To Kajalma shi ya haihi wannan sarki Umar.
Haka.
Na yanzu sarkin Jargeru na yau.
Haka.
To kaji su baicin waɗancan sarakuna na Fulani kamar su Maimani sarkin Tumur, kamar sarkin Shatimare, duka waɗannan sarakuna ne waɗanda suke masu ‘yancin kawunan su wuraren su wuri-wuri kashi-kashi.
Gaskiya.
To, amma da uwa sai an ka game ta nan Jargeru.
Jargeru duka gaba
Sai Jargeru ba sai aka game ta nan, shine yanzu ke mallaka ƙasar Difa, Umaru ɗan Kajalma.
Haka fa.
To su ke daga can gabas abin da ya dangane wannan su ne sarakunan da suke ƙarƙashin shi.
Haka.
Kamar yadda da Magaran take mallakar sarakuna kamar wajen 40 da wani abu.
Da Magara.
Da Magaran ba?
Yanzu 40 da wani abu gare ta.
Cikinta insha Allah. Sarkin da Magaran ke ƙarƙashin sarkin da Magaran suke tafiya.
Kab.
Ya?
Wurin Suleiman.
To haka nan na sai ga masu bare baren. Duk abun da za su yi a ƙasar wuri kai guda za a yi.
Gaskiya ne.
Sai a zo fadan sarki wannan Kajalma a gamu a yi shi. Kamar Tumur, Shatimare da abun da ya kai wajen Jingime.
Haka.
To duka waɗanda suke daban da su, su mallaka su kuma daban, kamar in ka ɗauki sarkin Bilma. Bilma.
Ƙwarai. Haka. Jama'a masu sauraron mu, to kun ji tarihin Difa da kanta da ita da duk sarakan da ke gudanar da mulki a halin yanzu. Sai mu ce Ubangiji Allah ya tsare mana su, kuma Allah shi ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa ga tsaron ƙasa. Allah ya taimaki waɗanda duk ke son ƙasar ga ta zan wani abu, Allah ya ba su iko. Dalilin haka muke ba da tarihi na kowace jiha daban-daban. Yanzu tahiyar mu za ta zarce zuwa ƙasar Doso, ita ko mu ji ƙaƙana lamarin tahiya mulkin ta har bisa yau da waɗanda ta mallaka. Eh, shi muka so.